على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الباب الرابع، بابي نهو، في المحبة والأنس. A cikin mahabba, mahabba soyayya kenan, amma soyayya ne ko soyayya wa soyayyar Allah? Ana nufin mahabbatillah, soyayyar Allah. Ya ake son Allah ko? Wal uns, uns shine ɗebe kewa. Kana zaune kai kadai amma hankalinka kwanci a natsa, baka jin wani abu. Ka san yanzu mutum aka kulla nan markazin ba kowa sai shi kadai kwal, zai ji ba daɗi ko zai ji kewa. To idan mutum bai da unsi da Allah, ko cikin mutane yake bai jin daɗi. Amma yana da unsi da Allah, ko shi kaɗai yake bai jin matsala. An lura da wannan magana? To shine muhabbatul uns, fil mahabbati wal uns, a cikin soyayya da ɗebe kewa. Fa'ilam anna al mahabba hiya al ghayatul quswa min al maqamat. Ka sani ce mahabba ita ce ƙololuwan makamin da waliyai ke so su kai, su samu mahabba a wurin Allah ta'ala. Wa dhirwatul ulya, tsororuwan ɗaukaka kenan, mina darajati, na darajoji. Sai a ce wannan mutumin Allah na son sa, ko wannan mutum masoyin Allah ne, to an gure. Fa ma ba da ha maqamun illa huwa samaratun min samaratiha. Duk wani makamin da ka gani to samara ne ko fa'ida ne na wannan wato ainihin makami na daraja ɗin nan. Samaratun min samaratiha, wani fa'ida ne daga cikin fa'idodin soyayya. Ka shauki, kamar bege, begen Allah ta'ala. Wannan duka terminologies ne ko in ce istilahat ne da ba mu gane su saboda mu ba ahalin wannan ba ne. Idan mutum shi ahalin abun ne zai gane menene ma'anar shauku, begen Allah. Tun da yake misali wani saboda ɗaukuwa da zumuɗin son Allah sai mamance bai sa takalmi ba, sai zagaye garin na bai sa takalma ba. Misali ya ce, wani na takalma kai ce ina takalma, bai ma san ko bisa takalma ki ko ba, saboda shauƙin Allah da begen Allah ya mantar da shi. Wace rigar ka baka goge ba, ai baka goge rigar ka ba, ya ne na gama wankewa kawai na ɗauka nasa shikenan. Saboda shauƙi da bege, zuciya ta cika da bege da shauƙi, bai ganin wani abu wanda ke burge shi. An lura? Shine shauq wal uns, da ɗebe kewa. Wala qablaha maqamun, ba wani makami kamin wannan makamin, illa huwa muqaddima, face so min taɓi ne min muqaddimatiha, na samun ita wannan soyayya da mahabba ɗin. Yace kasab, kamar a ce a samu mutum mai haƙuri. To haƙuri alama ce ta kaiwa zuwa ga yardar Allah, son Allah. Idan mutum ya haƙurinsa ya kai ƙololuwa, to sai Allah ya so shi, sai ya zama masoyin Allah, Allah na son sa saboda haƙurinsa ya kai ƙololuwa. Wa zuhud, da gudun duniya. Me ma'anan gudun duniya? Shine ya zama wani abu bai iya control ɗinka ba, kai kake control ɗin abun duniya, abun duniya bai control ɗinka. Kana dakuna duniya amma ba ita ta dame ka ba. Shine ma'anar zuhud. Ba yana nufin ka kasa kaya masu kyau ko gida mai kyau ko mota mai kyau ko wani mai kama da haka ba. Abin da ake nufi da zuhud shine ya zama abun duniya bai maida ka bawan shi ba. An lura ne. Kun san wani ji ake ban labarin wani mutum ya ce wai shi da ya rasa kuɗi gare ya jinya. To yanzu kaga wani ya mai da kuɗi komi da komi ko? To kuma wani ma shi ni na gan shi ma cikin kilif na bidiyo ana zagaye ana ɗawafi, Allahumma kuɗi, Allahumma kuɗi, inda ake neman gafara da rahama. To yanzu wannan ai kaga kai kana iya bashi makami ma, kana iya bashi matsayi. Allah ka dora dan duniya ne. Amma zuhudu shine kana da abun duniya da wadata da komai da komai, amma rayuwarka bata bambanta da sauran mutane ba. Baka jin kanka sama da sauran mutane ko ka fi ƙarfin rayuwa irin ta suwa ne. Wasa'irul maqamati, da dukkan makamai matsayi da ake kaiwa. Wa in a'azza wujudaha fala yakhlu qulubu min al-imani bi Ha ko da an rasa, wa in azza wujudaha, idan aka rasa samun mahabba, fala ya khalul qulubu, zukata ba ta wohinta anil imani, daga imani. Ko da in dai akwai imani, to ana sa ran mahabba za ta zo. In ma ba a samu mahabba ba, imani ya mai gurbinta. Bi imkaniha. Fa amma mahabbatullahi azza wa jalla, amma son Allah madaukakin sarki, faqad azzal imanu biha, wannan imani ya buwaye da ita, ma'ana ita ce rukuni babba na imani. Hatta an karɓa ba'd ahlil ilmi imkanuha, har ma wani cikin ma'abuta ilimi ganin ba zai yi mutum ya zama masoyin Allah ko Allah ya zama masoyinsa ba, alhali akwai ayoyi. Wa qala, ce la ma'ana laha illa al-muwazaba ala ta'ati Allah azza wa jalla. Soyayya Allah shine kawai ka nace mabauta Allah haka ba duniya ka Allah na son ka, kana son Allah ke. Sai ce wa amma haqiqatul mahabbati fa mahalu, amma haƙiƙanin mahabba Allah wani abu ne korarre da ba zai yi ba, illa ma aljinsi wal mithli, sai dai soyayya tsakanin mutum da mutum. Yawwa, aljins shine nau'in dan adam, mutane, kana son mutane, mutane na son ka, ko kuma jins ɓangaren maza da mata, to sai dai ko wannan haka shi yake faɗa a wancan mutum. Wal masalu lima ankaru al mahabba ankaru al unsa wa shauq, da suka ce ba mahabba tsakanin mutum da Allah, sai suka ce ma to ma ba kuma unsu ba shauku, tunda unsu da shauku ana samun sani bayan mahabba. Wala zatul munajati wa sa'ir lawazimil hubbi wa tawabihi, da dukkan abin da mutum ke ji in ya zo ganawa da Allah. Akwai abin da ake ji na musamman kana sallah dare ko kana zikiri ko kana salati, to akwai wani abu na musamman da mutum ke ji. To su duk sun kora wannan, sun ce babu lawazimul hubb, wanda su ne lawazimul hubb, wato abubuwan da in ana son Allah wani abun ba za a same su, shine lawazimul hubb wa tawabi'u. Ma anna ma warada fil qur'an al hadisi, tare da cewa abin da ya zo cikin alqur'ani da hadisi, ma warada fil qur'an wal hadith wa hikayatul muhibbina, da kuma tarihi da labaran masoya Allah da wanda Allah ke so, ma huwa nasin ala thubuti haqiqatil mahabba, ya nassanta, ma'ana ya tabbatar bisa soyayyar Allah azza wa jalla, min gairi qabuli tawili, bai ma karɓan wata fassara illa ba son Allah din ba. Alal misali, daga cikin shawahidul qur'an, abubuwan da alqur'ani suka shaida fi hubbillahi azza wa jalla, a cikin son Allah ta'ala, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, a cikin suratul ma'ida ko Allah na son su suna son sa. Menene ma'anan son Allah? Allah na son mutum. Son Allah daban yake da na mutane. Wanda kake so baka bata masa rai, haka ne? Wanda kake so baka musguna masa, wanda kake so baka sa cikin wani hali na damuwa. Amma shi Allah ta'ala ba haka yake soyayyarsa. Soyayya Allah ga mutum kaman soyayya ka da tufafinka. In ka wanke rigarka ka shanya, in ka wanke rigarka ka sa kilin ka tsaftace ta, ka je ka shanya ta, ina za ka shanya? Cikin rana. Soyayya ce ko ƙiyayya? Me yasa za ka kai rigarka cikin rana tana shan rana? Soyayya ce ko ƙiyayya? To haka soyayya Allah take. In ka ɗauko wannan rigan ka kakkaɓe ta, ka ɗauko dutsen guga ka dinga ɗaɗara mata, soyayya ce ko ƙiyayya? To haka soyayya Allah take. Shi Allah yana son bawa ta wannan hanya yake. Yau wannan matsala iri kaza, wannan matsala iri kaza, har sai ya tsaftace shi kamar yadda za a wanke riga a goge fes, sai zama masoyin Allah ta'ala. An gane? Yauwa, amma kai in kana son mutum ai baka san abin da zai bata masa rai, ko in ka garansa ya ɓaci sai kai ta lallashi. To shine soyayya, bambanci tsakanin soyayya Allah da soyayyar mutum. To shi sanya ko da ma ka aikata abin da yake makaruhi ne, to sai Allah ya biyo ka da wani abu mai kama da irin wannan. An gane? Ko mutum ya wanke riga ya shanya bisa kaya aduwa. Me yasa ya shanya riga bisa kaya aduwa? Ai yana son abin sa ko? Yau cikin rana kuma ya ɗaɗɗara mata dutsen guga, saboda yana son ta, yana son ta kyau. To haka Allah ke tsaftace bayansa. Saka son Allah da son bayi ya bambanta. Shine shi Allah ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah na son su. Ya za a gane Allah na son mutum? Idan mutum ya shagaltu da son Allah. Allah an gane ai. Amirul Mu'minin wani tambaye shi ya ce mashi, ya za a yi gane matsayina wurin Allah? Ya za a yi gane matsayina wurin Allah? Wani ma'auni nake a wajen Allah? Na kai ko ban kai ba?
Allah na sona ko baya sona? Sai ce duba zuciyarka kaga ya Allah yake a wajenka. Yadda kake jin Allah cikin zuciyarka haka kake wurin Allah. Allah na yadda kake jin Allah haka Allah ke ji da kai. In kana Allah gani gani, kai ma haka kake. In kana jin Allah da nauyi, kai ma haka kake. Ya lura ai. Ji ne ma'anan yuhibbu, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To menene alaman Allah na son mutum? Shine mutum ya zama yana son Allah ta hanyar ayyukansa da ɗa'arsa da maganganunsa da ayyukansa. Wannan sai a ce to wannan alaman Allah na son sa ne, shi yasa Allah ya kimsa masa son sa. An lura ai. Wa qawluhu da ya ce alladhina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani sun fi son Allah fiye da komai. Komai. Ka san mutum yana son komai ko? Mutum yana son komai, duk abin da baka da shi kana son shi. Wato amma su suna iya rabuwa da duk abin da suke saboda Allah. Su suna son Allah kenan fiye da komai. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftum wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Sai Allah ta'ala ya zana wa'annan abubuwa da iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da kabilarku da dukiyoyinku da kasuwancinku, abubuwa guda kusan bakwai ne ko takwas. Idan kun fi son su fiye da ahabba ilaikum minallahi, kun fi son su fiye da Allah wa rasulihi. Ko wani dan izala ce bai ga inda Allah ya ce a so annabi ba. To ga aya, ahabba ilaikum, kun fi son su fiye da Allah, sai ce mi? Fiye da san manzan Allah. Ana son manzan Allah ko ba son manzan Allah? Yadda ake son Allah haka za a so manzan Allah sallallahu alaihi wa yadda za a so Allah haka za a so manzan Allah. Saboda mutum ya ce bai ga ayar da Allah ya ce wai duk Qur'ani bai ga inda Allah ya ce a so annabi ba. To ga aya ne, ahabba ilaikum minallahi, kun fi son wa'annan abubuwan guda bakwai fiye da Allah, sai ce mi? Wa rasuli, fiye da manzan Allah. Ma'ana yadda ake son Allah haka za a so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahabba ilaikum minallahi wa rasuli. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi, sai ya zama Allah da manzo su ne mafi soyuwa gare shi mimma siwahuma, da duk abin da ba su ba. Su ne abin da aya ce magana. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi fi du'a'i, manzo Allah yana yawan addu'a ya ce Allahumma rzuqni hubbaka, Allah ka arzuta ni soyayyarka, wa hubba man yuhibbuka, da son wanda ke son ka, wa hubba ma yuqarribuni ila hubbika, da san abin da zai kusanta ni zuwa ga soyayyarka, wa ja'al hubbaka, ka sa soyayyarka ahabba ilayya, tafi soyuwa gare ni, min al-ma'il baridi, daga ruwa mai sanyi. Ruwa mai sanyi yanzu ko yawwa, to ka sa soyayya ka da soyayya abin da kake so da soyayya wanda ke son ka, na fi son ta fiye da ruwa mai sanyi lokacin bazara. Ka gani ba. Wa fil khabar al mashhur, a cikin wani hadisi mashhuri, anna Ibrahim alayhi salam, Annabi Ibrahim alayhi salam, qala li malakil maut, ya ce ma mala'ikan mutuwa, idh jaa li qabd ruhi, sadda ya zo karɓar ransa, hal ra'aita khalilan yumitu khalila, ka taba ganin masoyi ya kashe masoyinsa? Annabi Ibrahim Khalilullahi, ka taba ganin masoyi ya kashe masoyinka? Fa Allahu ilaihi, sai Allah ya aiko mala'ikan ya ce a gaya ma Ibrahim alayhi salam, hal ra'aita muhibban yakrahu liqa'a habibihi, ka taba ganin masoyin da ke kyamar haɗuwa da masoyinsa? Faƙada sai ce ya malakal mautil ana faqabad, sai kwanta ya ce ɗauki kawai, ɗauki ra kawai, kai nurin masoyi. To ka gani. Wa fi munajati Musa alayhi salam, a cikin ganawar da Annabi Isa yayi alayhi salam da Ubangiji madaukakin sarki, ya ce yabna Imrana, ya kai dan Imrana, Musa dan Imran, man za'ama annahu yuhibbuni, wanda ke ƙarya yana so na, fa idza jannahu al-laylu, in dare ya tsakiya na ma'ani sai ya barci kamar bai san yana nan ba. Alaysa kullu muhibbin yuhibbu khalwata habibihi, ba dukkan masoyi yana so ya kadaita da masoyinsa ba. Duk masoyi ba yana so ya kadaita daga shi sai masoyinsa ba. To me yasa in dare yayi kake barci ka ƙyale ni?
Tambayi ba mu da amsa ta. Ni dai ba ni da amsa. Ban san kuna da amsa? Amsa ta shine aje a aiki. Aje a aiki. Idan da ba haka ake ba, to yanzu ya gani ga matashiya. Sai ce ha ana za ya ibn Imran, gani ina nan ya kai dan Imrana, muttali'un ala ahibba'i, ina lura da masoyana. Idza jannahum al-layl, idan dare masu tsakiya, hawwalat absaruhum ilayya, sai ganin su ya koma zuwa gare ni, ba su ganin kowa sai ni kuma, min qulubihim, daga zukatansu. Wa muthilat uqubati baina a'yunihim, ana nuna masu yadda azabata take cikin idanunsu. Yukhatibuni an mushahada, suna magana da ni kamar suna gani na, suna taulahi, ma'ana suna fadanci. Allah ka tsirar da mu. Rabbana, rabbana, bi ke ce akharina min hadi wannan kai, rabbana sirf anna azaba jahannam inna azaba kana gharama inna sa'at mustaqarran wa muqama. Suna magana da ni kamar suna gani na. Wai kallimuni, suna mun magana an hudur kamar gani ga su. Ya ibn Imrana, ya kai dan Imrana, habli min qalbika da khushu, abin da nake so ka bani zuciyarka, khushu'i, kaskantar da kai. Wa min badanika da khudu', gababuwan ka su natsu, khudu' natsuwa gababuwa, khushu' natsuwan zuciya. Wa min ainika dumu', idanunka su zubar da hawaye. Fi zulamin laila, a cikin duhun dare. Fa innaka tajiduni qariban, nan zaka same ni kusa da ni da kai. To kun ji sharuɗin samun soyayya Allah. Ya sanan an baje mana. Kana son Allah ya soka, eh, to ga hanyar da ake bi. Mu tsaya nan ko? Sai mu tashi rawaina anna Isa alayhi salam. To Allah sa mu dace. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma rabbi zidna ilma. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.